Abubuwan mamakin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba sa kare. A kullum sabbin dabaru na tankar talaka da tace tattalin arzikin talakawa ƙara fitowa yake a cikin wannan gwamnatin. A cikin wannan bidiyo da zan sanya muku, za ku ji bayani filla-filla na yanda ake zargin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba za ta ƙyale hatta gawa ba, hatta mamaci dukiyar da ya bari ba za a raba magabata ba, sai gwamnati ta ciki wani kaso na haraji. Daidai da bayanin da za ku ji a cikin sautin da ke cikin wannan bidiyon.
To misali yanzu a ce na mutu, na barwa magadana ilo kamar miliyan 10. A wannan dokan nan, kamun ma a yi gadon, za a cire miliyan 24, a barwa magada miliyan 76. So kaga abu
Wato kana nufin idan ka ban musu miliyan 100 kenan, ba miliyan 10 ba?
Oh, ok, in na bar musu miliyan 100, ka ce musu na bar musu miliyan 100. Ire za a cire miliyan 24. Wato a tax na a kai kamun a raba, za a bar wa magada miliyan 60 kamin 76. Wannan abun da ya nuna shine wato ƙasa, wato country, wato state ta gaji wannan mutumin. Ta gaje shi ne. Don an karɓi kuɗin shi bayan da ya mutu, an ba state, wato an ba ƙasa. So ƙasa ta yi gadon shi. To a musulunce ban sani ba abun ka Kirista, ban san da, but na san da akwai wannan, but as a Muslim, as a musulunce, addinin musulunci ya tsara gado, wa'inda za su gada da kuma abin da za su gada. Gaba ɗaya mutane ne guda 25 masu gado. Wannan ke wannan na iya cire wannan, wannan na iya cire wannan, amma a ce ma ba wanda ya cire, kowa ya cika duka, wato 25 suke, kuma a cikin 25 nan ƙasa baya ciki.
Wasu suna zargi cewa kamar ku dattijai na arewa dama kamar ku ne kuka ɗan yi bacci a wasu wurare, shi yasa har aka arewa ta tsinci kanta a irin halin da take ciki yanzu.
Eh to, wasu dattawan sun maybe sun yi bacci ba, amma ai ni kan bai bacci ba. Shekara 17 ina fada da gwamnatin din. Na kai shugaban kasa a kotu so uku akan zalunci da cin da karya doka.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Dr. Umar Ardo, ɗaya daga cikin dattawan arewacin Najeriya. Dakta, barka da wannan lokaci.
Yawa Zaharaddin, barka dai.
Kamar menene ra'ayinka ne kan shi wannan ƙudiri ne?
Na karanta, ban ce zan na karanta duka bills ɗin guda huɗu ba, amma na karanta guda ɗaya da rabi. Kuma na nemi inda abun ya shafi harkan addini. So sai na ga wato chapter na biyu, that is chapter 2 part 1 da section 4 subsection 3 na National Tax Bill din, yana cewa in akwai dukiya da ya zo wa wato dangi, and dukiya nan
Magada kenan ko?
Eh?
Magada ko?
Eh to, ba a faɗa wa ba ai in ka tuna, ai 1999 a sa'ilin mulkin soja an yi wannan dokan, wato dokan haraji akan, wato haraji akan kayan gado. Amma bayan shekara 14 ne ko 15 aka ga wannan malamai da kuma malaman addinin musulunci da na coci da sauransu an sa dai a matsayi kan cewa wannan ya saba wa dokokin addinan din dukansu guda biyu. So a 1994 sai aka cire wannan dokan. To in ka duba wannan bill nan na yanzu, na irin National Tax Bill nan, za ka ga an dawo da wannan ta bayan fage. Misali yake cewa in dai akwai dukiya wanda ya zo wa a dangi, wato family, ire ko a wace ko a tradition ne, ko a custom ne, ko a addinance ne ya zo wa dangi, to wannan dukiya nan za a yi mashi haraji. Wato misali yanzu a ce na mutu, na barwa magadana irin kamar miliyan 10. A wannan dokan nan, kamun ma a yi gadon, za a cire miliyan 24, a barwa magada miliyan 76. So kaga abu
Wato kana nufin idan ka ban musu miliyan 100 kenan, ba miliyan 10 ba?
Ok, ina bar musu miliyon 100, a ce musu na bar musu miliyon 100. Ere za a cire miliyon 24, wato a tax na a kai kamun a raba, za a bar wa magada miliyon 60 kamar 76. Wannan abun da ya nuna shine wato ƙasa, wato country, wato state ta gaji wannan mutumin, ta gaje shi ne don an karbi kudin shi bayan da ya mutu, an ba state, wato an ba ƙasa. So ƙasa ta yi gadon shi. To a musulunce ban sani ba, abun kan Kirista ban san da, but na san da akwai wannan, but as a Muslim, as a musulunce, addinin musulunci ya tsara gado, wa'inda za su gada da kuma abin da za su gada. Gaba ɗaya mutane ne guda 25 masu gado. Wannan ke wannan na iya cire wannan, wannan na iya cire wannan, amma a ce ma ba wanda ya cire, kowa ya cika duka, wato 25 suke. Kuma a cikin 25 nan ƙasa baya ciki, ma'ana gwamnati ba ta ciki, gwamnati ba za ta ci gadon ka ba. So kaga akwai abun da aka kara kenan a dokar musulunci. So wannan shi na gani ya dame ni, saboda abinda Ubangiji ya tsayar wa gwamnati ta canza. Kuma wannan ni ba malami ba ne, amma wannan elementary knowledge ne, a kai wa malaman gado da sauransu, ustasai su yi muhawara kai.
To amma dakta, yanzu kamar kana cewa kenan ita gwamnati kar ta karbi kuɗi a wuraren magada ko da a raba musu, koko dai kafin a raba gada ne kake da ɗan shakku?
A'a, kamun a raba ne. In an raba, gwamnati za ta iya cewa in ka sami kuɗi na gado, za mu yanke maka tax, haraji akan kamar misali haka. Wannan bai damu ba, amma kamun a raba kuɗin nan, kuɗin gado ne, ba wanda yake da hakkin ya taba kuɗin nan, har da gwamnatin da kanta. So in mun zauna mun bari, saboda kowa zai mutu. Ba wai wannan abun nan saboda ni ba, ba wai saboda kowa, kowane bil adam zai mutu. In ya mutu kuma za a yi harkan gado. Don haka gwamnati ta zama ita ce magadan al'umma. Wannan ba daidai ba ne. Wannan shi ne na farko.
To amma Na'am dakta, ci gaba, ci gaba da na biyu.
Sannan na biyu. Yawa, sannan na biyu, wato value added tax da ake faɗi, ba ni da masani sosai akan wannan, amma yawancin abin da ake faɗa kan cewa ya tozartawa jihohin da ba su da ma'adinai da yawa, ba a business da yawa a wajen, ko da suna noma ne, suna kiwo ne, suna sai da kayan noma, suna sai da kayan kiwon, babu VAT akan wa'innan. Don haka sai an kai su wajen ma'adinai ko ya ban sani ba, amma ana zargin wannan. But abin da ya fi damuna, wato kamar na uku kenan, gwamnati demokradiyya fa gwamnati ne wanda gwamnati al'umma ne, al'umma ne suka kawo gwamnati, kuma al'umma suna da haƙƙi a kowane lokaci su gaya wa gwamnati ga yadda wannan lamarin muke so, kuma gwamnati ta yi saurara. Gwamnati sun kawo wa'annan bills nan. Gwamnonin arewa guda 19 suka zauna da sarakunansu, har da sarkin musulmi da duk sarakunan arewa suka zauna da kuma wa'ansu manyan arewa, suka duba, sai suka ba gwamnati shawara. Sun ce gwamnati, wannan abu nan kada a yi shi a haka, a koma a je a yi a tuntubi al'umma, a ga in ma za a yi, yaya za a yi mafi dacewa. Irin gwamnati bata saurara ba. Sannan akwai irin constitutional body, institution, wato National Economic Council, wanda ya haɗa da duk gwamnoni da suke ƙasar nan, sannan kuma ya haɗa da shugaban mataimakin shugaban ƙasa shine chairman, da kuma advisor economist da sauransu a ofishin vice president. Na yi aiki a ofishin vice president kuma na san muhimmancin wannan National Economic Council nan. Sun zauna suka ba president shawara, wannan abun nan yadda kaka yi nan, a koma a je a sake tuntuban al'umma, a saboda a gyara nan, a gyara can, a gyara nan. President ya ce a je a yi shi, duk abin da za a yi a je a yi shi a National Assembly, ya tura shi National Assembly.
To a wannan gabar, Dr. Umar Ardo, me yasa kamar ku da kuke bibiyar al'amura ba za ku jira lokacin da ita majalisar dokokin za ta nemi ku kai mata rubuce-rubuce ba, duk waɗannan abubuwan ku ɗauka ku kai musu, ku nuna musu ƙorafin ku cewa ba ku so?
Eto ba za mu yi shi, amma in mutane kaman gwamnoni Da kuma sarakuna, har da sarkin musulmai, da kuma manyan malamai, da kuma trade unions, da kuma youth na ɓangaren ƙasa sun zauna sun ce wannan abu nan a sake shawara kai. Ko da shawaran da suka bayar nan ba wai ba kan ka'ida ba, bai zauna ba, a ce sun yi kuskure ma ko a shawararsu. Ai abin da shugabanci ya tanada shine shugaban ƙasa sai ya kira su duka, ya ce na ji maganan da kun kai, na ji shawaran da kuka yi, amma ga dalili, ga dalili, ga dalili abin da ya sa nake ga ya ba su, ya musu muhawara, ya musu explanation a kai. Kaga ya mutunta su a gaban hukuma, ya mutunta su a gaban al'umma, ya mutunta su a gaban ƙasa. In ya yi haka, al'umma za su ga kiman gwamnoni, za su ga kiman shugabannin traditional rulers, za su ga kiman malamai, za su ga kiman youth, za a ga kiman al'umma. Wato al'umma za ta ga kiman kanta. Amma ba sai kai kunnen uwar shegu kamar ma bloody fool ka je ka yi, to wannan ba shine ya fi damuna ciki gaba ɗaya.
To yanzu dakta, kamar misali akwai
Don zai karya kiman wa'innan gaban al'umma, kuma in ya karya kiman su gaban al'umma, zai collapse societal value, ethics a society zai karye, wato ma'ana ire society zai karye.
Tarbiyya haka da kuma girmama juna.
Da muke
Tarbiyya da girmama juna.
Tarbiyya da girmama juna da komai zai kare. So kuma in ya kare, kasa ya lalace, kasa ya faɗi. Yanzu ma ina muke? Muna kasa ne fa, muna ƙoƙari ne wai mu tada kanmu sama. Sannan in an yi wannan, to ai an gaba gurbatar da wuta. To wannan yana cikin babban abin da yake ya dame ni. Sannan kuma in ka yi la'akari da yadda National Assembly nan suke abunsu da shugaban kasa, za ka ga kawai za a iya yi wannan abu nan ma, wannan law ɗin nan ma ba a yi ma open hearing nan ba.
Dama ni tambayar da nake son maka kenan dakta, kamar misali musamman wannan batu na harajin akan kuɗin gado haka da kace kai ka gani ka karanta, ai akwai yan majalisa na arewa waɗanda musulmai ne, su ma sun damu da irin abubuwan nan kamar da kai ma ka nuna damuwa. Me yasa kamar in har akwai shi ba a ji wani daga cikin su yayi magana ya ce akwai kuɗin gado ɗin nan ba? Ko dai kai ne dai kaɗan haka aka ɗan samu kuskure daga gare ka?
To zai yiwu ni ne na samu kuskure daga wurina, amma ai ba ni kadai ba ne. Ai in abu ya faru ba an ce a nemi masana. Akwai professor na accountancy da tax, tax professor a Ahmadu Bello University Zaria, ya rubuta akan wannan. Akwai wani ya ba ni kadai ba ne na rubuta ba, ni na ba abun ne na rubuta shi ne a siyasance, shi yasa kaga kake maganganun nan kuma ya watsu ana ta maganganu a kai. Kuma dole ne a rubuta shi a siyasance saboda harkar ne harkar siyasa ne.
To yanzu kamar me kake, wace shawara zaka ba wa 'yan majalisa da shi shugaba Tinubu ma wanda shine ya tura wannan kuduri musamman kan haraji ɗin nan akan gado, kuɗin gado?
Ai abun da na rubuta na faɗa a ciki, ai nace su zauna su cire wannan. In sun cire wannan, kamun ma a yi, ya kamata shugaban ƙasa Tinubu ya kira gwamnoni nan duka, ya kira traditional rulers na Northern Nigeria da suka yi nan duka, ya kira malaman da suka yi muhawara akan, suka ba da fatawa akan wannan abun nan duka, ya gaya musu dalilan da ya sa ya yake wannan abun nan, ba ka ya ba su haƙuri kan cewa ba wai ya ki sauraron su ba ne, amma ga dalilai, ga dalilai. Amma in har bai yi ba, in har an tura wannan abun nan ya tafi National Assembly, kamar da National Assembly su yi legislating akan wannan, in har an yi dokar nan, to babu rigimar da zai fi wannan a ƙasa. Saboda me? Saboda wa'inda ya kamata a karrama su ba karrama su ba, saboda wa'inda ya kamata a saurare su ba saurare su ba. So kuma mutane suna da tsoro. Tsoron da mutane suka ji shine da National Assembly din ma gaba ɗayanta. An zo za a yi canza dokan wai national anthem. Kawai an je an canza dokan national anthem kawai. Ni ka maka na ji. Ban ji ma an kai shi ba ma ba, kawai an canza. Ai kai wannan abun ba a ma zama an yi. So akwai abin da Turawa suke kira distrust and disconnect between no al'umma da kuma Da gwamnati.
Wato kamar mutane ba su da ƙwarin gwiwa akan 'yan majalisa.
Mutane ba su da ƙwarin gwiwa ma gyara kai ai. Mutane ba su da, mutane sun ba su ma yarda da wayannan ba. Saboda me? Saboda ma yadda ma suke zuwa gwamnati. Duk haka.
To amma dakta, kamar ai wasu suna zargi cewa kamar ku dattijai na arewa dama kamar ku ne kuka ɗan yi bacci a wasu wurare, shi yasa har aka arewa ta tsinci kanta irin halin da take ciki yanzu.
To wasu dattawan sun maybe sun yi bacci ba, amma ai ni kan bai bacci ba. Shekara 17 ina fada da gwamnatin din. Ina fada daga ward ina akan jam'iyya, akan gwamnati, local government, state har national. Da ba na kai shugaban kasa a kotu so uku akan zalunci da cin da karya doka. Na fita, na tsaya, na kawo president a ƙasar nan.
To yanzu kamar shi shugaba Tinubu haka misali da 'yan majalisar nan, akwai yiwuwar ka gurfanar da su gaban kotu haka su ma idan suka ci gaba da wannan abu koko dai?
A'a, ni ai na riga na rubuta takarda ma, Court and Politics: Chronicling My Experience in the Nigerian Theatre. Na je kotu so 11. Gaba bayan din na rubuta takarda ba na je tribunal, na je a Court of Appeal, na sake zuwa Supreme Court. Don haka ya haɗu 14. Ba zan sake zuwa kotu ba, ko me aka yi ba zan sake zuwa kotu ba. Don na je din na ga yadda kotun take yi. Ka je ka ɗauki takarda na ka karanta. Kora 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 kora, an ce ba sai ba ka da locus, ba ka da me ba, ka karanta ka ji. Don haka in ana maganan kotu ni ba na ma magana. Don na riga na yi magana sa'ilin da mutane suna bacci. Wa'innan da suke ba kiran kotu wai kotu haka, ai sadalin da su muke yi in suna kan gwamnati ya abu ya yi musu kotu daidai ne, amma in bai yi musu ba kotu ba daidai ba. Haka muke. Don haka ba wani dottijo ko abin nan wanda zai ce ni na yi bacci, sai dai su sun yi bacci.
To Dr. Umar Ardo, muna godiya sosai da ka kasance tare da DW Hausa.
Na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.